Kotu ta tura mawaƙin yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam gidan gyaran hali, wato Malam Usman Mai Dubun Isa. Ku biyo mu don jin cikakken shirin a tashar mu ta ARA Digital. 'Yan sanda sun gurfanar da Malam Usman Mai Dubun Isa a kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad a ranar Alhamis. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar da ake masa ta cewa ana zarginsa da wallafa wasu bayanai wanda za su iya tada hankalin magoya bayan malamin da ya yi wa ɓatanci, wato Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari. Sai dai wanda ake ƙarar ya musanta wannan zargi. Lauyan wanda ake ƙara, wato Barista AJ Usman, ya roƙi kotun ta ba da belin wanda ake ƙara. Sai dai lauya mai gabatar da ƙara sun yayi suka akan roƙon, inda ya roƙi kotun ta nasu wato zuwa gobe, ta bar su zuwa gobe sakamakon rashin kammaluwar binciken su. Daga bisani kotun ta aiki da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 17 ga watan Agustan shekara ta 2023 da ake ciki domin sake gabatar da shi a gabanta. Idan ba a manta ba, a watan Oktoba da ya gabata, wato na shekara ta 2018, wato wata kotu ta tsare Malam Usman sakamakon zarginsa da cin mutuncin shehunan Tijjaniya. Sai dai kuma daga ɓangare guda mutane suna ta tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari da ya faru da shi. Wasu suna zagi, wasu kuma suna ganin cewar ba a kyauta masa ba. Lallai dai daga cikin mutanen da suke magana a shafin wato sada zumunta, wato wasu suna kiran sama har suna ce masa Mai Dubun Tsiya, Allah ya ƙara wulaƙanta shi. Wani yana cewa bai ga komai ba, wasu kuma suna cewa Allah ya saka masa, wato wasu kuma suna cewa an siyasantar da addinin Musulunci. Malaman Izala da na ɗariƙar Tijjaniya, ku ji tsoron Allah, wato duk wata fitina ku ne ummul aba'isinta. To koma dai menene dai, al'umma dai fatan mu dai a haɗa kai guri guda, Musulunci ya dunkule ya tafi a layi guda. Wannan shine kiraye-kirayen da kuma wasu daga cikin mutane suka yi. Bai kamata a ce a tsakankanin wato mabiya addinin Musulunci guda ana samun irin wannan takaddama ba. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda wato wannan takaddama za ta kasance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.